Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wannan guri da kuke gani katafariyar tashar jirgin ƙasa ne a nan Zawaciki a jihar Kano. Tana ɗaya daga cikin manyan tashoshin jirgi a nahiyar mu ta Afirka. Ana nan ana aikin layin dogo daga nan jihar Kano zuwa Zaria, Kaduna da kuma birnin tarayya Abuja. Gashi nan aiki yana yin nisa kuma bisa inganci da tsari.
Sunana Ɗan Jummai, kuma mun gode Allah da zuwan wannan aiki.
Wannan aikin dai an fara shi kusan shi shekara 5 da ta wuce, amma mu nan bai zo da wuri ba, tunda ana farawa ne daga baya, aikin yana tahowa har Allah ya kawo mana shi nan. Alhamdulillah, mun yi farin ciki da zuwan wannan aikin.
Sunana Aminu Aliyu Suleiman. An samu ci gaba mai ɗimbin yawa sakamakon ayyuka da matasa suka samu wuri daban-daban.
Gaskiya na samu nasarori da dama duk da wannan aikin.
Bola Ahmed Tinubu, ina fatan alkhairi a gare shi.
Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta samu aikin layin dogo daga Kaduna zuwa Kano a kaso 15, amma yanzu ta kai shi kaso 80 cikin 100.
A zaɓen 2027, Arewa sai Asiwaju.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan Yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi, to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin na.
To mu zuba ni da ke ɗan halakka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Nan na ji kina cewa idan kin sai data kina so ki amfani da shi na baki wahala sosai.
Wallahi kuwa, abin yana bani haushi.
Ke kuma kin ce min idan kika sai data yana saurin sulalewa, ran nan kina kallon matan gida ma kuna sai data ya ƙare.
Kai dai bari, abun takaici.
Ke kuma kika ce min idan kina so ki sa kuɗi a wallet ɗinki yana daɗewa bai shiga ba, gashi kuma kina a uzurce.
Wallahi sometimes ji nake ma kamar na goge data app ɗin.
Ke kuma kin mun ƙorafin cewa kamfanin datan nan ba su da wani ofis ɗin da zaka kai ƙorafi idan wata matsala ta faru da kai.
Ni shine ma abin da ya fi komai ɓata min rai.
Ni kun taɓa ji na yi ƙorafi?
A'a. A'a. Amma ya aka yi haka?
Kina amfani da Fahad Data M. Su sun wuce da duk wannan ƙorafin. Ko ka ci bashi a layinka, za ka iya siyan data. Za ka yi business ɗin data, ka dinga siya a wurinsu kuma kana siyarwa. Sannan za ka iya biyan bills kowane iri. Za ka iya duba sakamakon jarabawa, NECO da WAEC da sauransu. Sannan kuma uwa uba, za ka iya canja katin waya zuwa kuɗi ka kuma cire abinka lafiya lau. Za ka yi komai cikin daɗin rai kuma sannan cikin sauƙi da farashi.
Ka ce duniyar sabis kenan.
Sunan da ake ce musu ma kenan.
Amma to, za mu iya biyan kuɗin abinci ta cikin app ɗin?
Inda wannan ya san bazan ce kuɗin kitso ma za ta iya cewa ta cikin app ɗin za ta biya.
Fahad Data NG, duniyar service inda babu cizon ɗan yatsa, babu ƙorafi. Ku sauke manhajar ku yanzu a Play Store ko App Store, kuma kada ku yi amfani da shi ko kaɗai, ku sanar da 'yan uwanku.
Ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya ɗan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ku sai Dahir Curry.
Lafiya? Me ya faru?
Jini? Jinin me wannan? Me ka jini? Ciwo kika ji jinin jikinki ne?
Ba daga jikina ba ne ba.
Jini akan gado?
To wai daga ina ma jinin nan ya zo ne?
Shi ne abin mamakin ai.
Wannan fa ba abun mamaki ba ne, abun tsoro ne fa. Jini ne fa ba kwa gani, jini ne fa gashi.
Duk ba wannan ba. Wannan jinin menene? Kuma ta yaya aka yi jinin ya zo ɗakina bayan ba a jikina ba ne ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa, ga daɗi nan ya dawo.
Shikenan, gwara ma ya shigo ya ga abin da yake faruwa a cikin ɗakin nan.
Shi ne kawai.
Allah ya taimake ki ranke daɗe. A buɗe miki gate ne?
A'a. Na loko.
Na?
Wai me yasa gabaki ɗayanka kai baka da hankali?
Hajiya, me nayi?
Yanzu bawan Allah nan baƙo ne kuka zo da shi gidan nan. Bai sanya miki ba. A gabansa kana kira na wai jaɓa sa baki a bar miki dole. Yanzu kake ka zana masa ni a cikin ransa kenan?
Hajiya, wallahi ban yi haka da niyyar wani abu ba. Gaskiya na kwafsa, amma a yi haƙuri.
Na loko, Ubangiji Allah ya sa ma baka je ka gaya masa wasu maganganu ba a waje.
Wallahi ban barbaɗa masa komai ba, har wata hikima ma na yi. Na canza kirarin Nadiya, na ce Nadiya mai sittin ake ce mata saboda tsabar karatunta.
Kai na loko, ka tabbata?
Wallahi da gaske nake. Allah, bayan haka ba abin da ya faru tsakanina da shi.
Hai. Kai abin arziki amma sau ɗaya.
Na gode sosai, Hajiya.
Je ka.
To, na gode.
Hello, ya ne? Kana ina? Na dawo gida fa.
Ba shi bane, sunana Yahaya Ajida daga NDLEA.
Oh, okay, ya aiki?
Alhamdulillahi. Me wannan wayar ya ce ke yayarsa ce? So mun kama shi ne a gurin shaye-shayen kayan maye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kuna ina, yana ina?
Eh, gashi nan a nan headquarter ɗinmu.
To yanzu yallaɓai, ya za a yi?
Cewa ya kira ki.
Okay, to ba damuwa, zan zo gan nan.
Asiri ne, shi kenan ta tabbata asiri aka aiko mata. Gashi nan.
To wai waye zai aiko mata da asiri ne?
Wannan ai ita za a tambaya a ji wa take zargi.
Dadi, ku yanzu a duka hasashen ku asiri kawai kuka yi tunani a kai?
To me za a yi tunani a kai, Fatima? Eh? Ita dai ba ciwo ta ji ba. Ba ko ne ya mutu ba a gidan nan. Ba kuma kyanwa muke da ita ba ko mage da za a ci a'a ba ko mu ce an je dukkaninmu gidan nan ga mu nan, ita kanta ita ma Malmalika tana wanka, balantane a ce a'a wani ne aka shi aka aiko da gawar nan.
Dadi. Baby fa bata gidan nan. Ke ina baby?
Ta ce za ta je asibiti.
Me ya same ta?
Ta ce dubiya za ta je.
Idan ta dawo fa, ko kuma wani abu ya same ta? Mu je fa mu duba cikin gidan nan fa.
Ha, me kike nufi? Ko ta kashe kanta ko wani ya kashe ta kike nufi?
A'a, ni ban ce kashe kanta ta yi ba. Idan da kashe kanta ta yi, ai da an ga gawarta a nan ko kuma in wani ya kashe ta.
To wane ne ma zai shigo har cikin gidan nan ya kashe ta?
To waye ya ce an kashe ta? Kawai dai mu bincika ko ina a cikin gidan nan.
Kina ji? Baby fa a gabana ta bar gidan nan kuma har yanzu bata dawo ba.
Ta yaya za ki sani? Mu ma fa fita muka yi ni da ke. Kuma Dadi baya nan kwana 2 a cikin gidan nan, ko ba haka ba?
Yau na dawo, yau na dawo.
Mama, lokacin da za mu fita ba mun barki zaki bacci ba ne ko baki baccin ba?
Kwarai ko bacci na yi.
To kin gani? Idan lokacin baby ta dawo fa, mu bincika ko ina mu nemi yarinyar nan fa.
Salamu alaikum. Ha? Ya za a bar waya kuma tana ta ringin an ki ɗauka?
A'a, sanda zuwa. Ka shigo? Kira na ake yi? Yanzu ka shigo?
Ta ya za ki bar waya tana ta ringin kin kasa fitowa ki zo ki ɗauka?
To ana ta kaiwa yake ta kaya. Ka san idan na shiga kicin bani da buri da ya wuce na gana maka daddaɗan girki.
In na fuskance ki, kalmar daddaɗan girki kina yin ta ne don ki sace zuciyata ko ki bani cin hanci don kan na ƙaro kishiya ko?
Kai yanzu a tunaninka akwai wata sauna shashasha mai tsaurin idon da ta shigo gidan a matsayin abokiyar zamana? Aiko tana buƙatar ta ga likitan ƙwaƙwalwa domin sunanta taɓaɓɓiya.
Kina ji? Ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, ba wai har zuci ba abin da na faɗa. Kawai na gwada ki ne in ga yadda za ki iya ɗaukar nauyin kawo kishi a gidan nan. Amisko, Amisko, Amina, kai.
Hello?
Alo, me ya faru ne ina ta kiran waya ki shiru?
Ai allura ce ta kusa tuno garma.
Me ya faru?
Wayar tana hannunsa kake ta kira.
To Allah ma ya sa ki ya kiyaye.
Ya za a iya gane? Ai ban yi saving number ka ba. Ai idan ka kira maka waya ko kewa nake yi.
Ai kina burge ni, akwai lissafi, kin iya buga lissafi hajiya.
Kai kuwa harkokin na ai ka san sai da taka tsantsan ko?
Yayi daidai. To gani dai yanzu na shigo gari, gani a airport, ko ma fita ban yi ba, kuma ban kira kowa ba sai ke. Dan ko gidan kin gama gashi ban ji ba, ya za a yi mu haɗu?
Ba damar yin hakan a yau gaskiya.
A'a, ai ya kamata ki duba wannan. Ai min dai wannan alfarma ko ba haka ba. Daga dawowa ta fake na kirawo saboda kina raina. Ya kamata ki duba wannan al'amari.
Na yaba da hakan, amma yau ayyuka sun min yawa a asibiti, ban fa jima da dawowa gida ba. Shi ma fa ya dawo yana gida. Yanzu ina kake so na ce mishi zan je? Ba fa ya so in dinga nisa da shi ko kaɗan.
To ai ni da nake ma bana gari, ai ni na fi cancanta ma, ni ne na daɗe ma nake kewarki, na daɗe ba mu haɗu ba, ya kamata a dube ni ai.
Kaga ka dai yi haƙuri tun da kun yi clashin da shi, gobe ma haɗu.
To ya saki mana ya gani in ba mu cafke ba. Wallahi tallahi.
To idan ka gaji da gori, ka bari ya sake mana, idan ya so kai sai ka cafke.
Muguwa, to ba zan jira ɗin ba. Ah, to ya zan zaman gawan shanu kenan zan zauna in yi? Wannan mahaukaci ne zai samu kamar ki ya sake geduwa ya ce zai barta.
To kaga aila ya zama dole ka jira gobe.
To shikenan, na yi haƙuri na ɗaukar dara ɗin. Allah ya kai mu gobe zan jira.
Amma dai in ji yanzu dai tunda an bincika an ga ba a ga inda alamun jini ya fito ba, in ji yanzu a yarda da maganar ciwon asiri ne. Kun ga? Kun ga mutanen wannan zamani da tsaface-tsaface. Wallahi babu abin da ba za su iya yi ba in dai a magana ce ta tsaface-tsaface.
Ke yanzu wa ke tunanin zai miki asiri?
A'a fa mama, ba su da adadi wallahi, dan na ci uban mutane da yawa.
Amma ke wa kika fi zargi daga cikinsu ko?
Akwai wani kwamishina, mutumin ƙauye ne, ya fi kama da wanda zai bi bokaye ya ɗau fansa a kaina.
Kin dai san inda yake ai.
To mama, ko da ta san inda yake, me za ta yi? Ba fa tabbaci take da shi ba fa, zargi fa take yi.
Ai yanzu ba ma wai maganar sabo tabbacin ba shine abu na mafi a'ala ba, shi abu na farko ba.
Wannan kawai tuni kika gani. Idan lokaci yayi za ki ga gargaɗi, kuma gargaɗin ma sai ya fi tunin muni. A wannan lokacin ɗakin ki ba kaca-kaca da jini zai yi ba, abin da ya fi jini ma sai kin gani.
Me ya faru?
Yaya?
Na san inda matsalar take.
A ina matsalar take?
Ba abu ne da za ku iya sani ba.
Zancen banza, zancen wofi. Ki gaya mana inda matsalar take, kina ta yaya?
Ba za ku fahimta ba ne ba.
Jakai ne mu da ba za mu fahimta ba? A'a, ki gaya mana menene? Ya za ki rinka ɓoye mana wani abu a cikin wannan tashin hankali?
Ko na faɗa muku ne babu abin da za ku iya yi a kai. Ku bar ni kawai, na san yadda zan yi magance matsalar.
To muna da tabbacin cewa za ki iya magance matsalar keke kaɗai? Ki faɗa mana ko meye kawai.
Ki faɗa mana mana. Wannan fa matsala ce da take da buƙatar a mata taron dangi don a daƙile ta.
Gaskiya Malika, ki faɗa mana. Kar ki zo sai lokaci ya ƙure ki fahimci ba za ki iya abin nan ke kaɗai ba. Ta.
Kun ga, sai ku yi ta yi kanku ake ji.
Ke, Malika.
Ki faɗa mana. Ki dawo.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wannan hanya da kuke gani ta taho ne daga Biu, ta je Shani, ta wuce Guyuk, sannan ta wuce Shalan. Ita ce za ta kai ka har Numan. Yanzu za ku ji kaɗan daga bakin mabiya wannan hanya.
Wannan aiki da aka fara mana daga Mulda zuwa Ƙwaya, sai Allah ya san wahalar da muke sha a kan hanyar nan, ba ma kamar irin wannan lokaci na damana.
Tun kusan shekara 30 mu mun tashi muna yara ba mu ga ire-iren wayannan ayyuka ba, wanda da muna da wahalan fita na kai abinci ko shanu kasuwa ko kai marasa lafiya asibiti, aka zo aka wayi gari ana mana.
Dama daga Shani zuwa Ƙwaya ɗin nan kilomita 148, wanda kusan 100 ɗin ya ƙare, bai wuce kilomita 48 ta rage ba. A nan ƙaramar hukumar Kwaya Kusar da kuma jihar Borno musamman, nan ne area da yake producing abinci ma ainihin Borno State Government. Idan muna da hanya, to zai ƙara ma manoma ƙarfi saboda su yi producing more kayayyakin gona.
Arewa sai Asiwaju.
Bobo. Gashi kuma za ka tafi baka min booking ɗin ticket ɗina ba. Ka san na faɗa maka zan tafi.
Sauke manhajar BP domin ana booking na kowane tiket a kai.
Kana shirin tafiya ka bar ni, kuma ka san bani da dollar card ba, kuma ka san da dollar zan biya wannan.
Sauke manhajar BP, kin gama da matsalar sarrafa dala.
Hayati?
Na'am.
Kuɗin katin wutar lantarki, kar ka tafi kati ya ƙare mana.
Na sa miki kuɗi a cikin manhajar ki na BP. Za ki yi amfani da su domin biyan kuɗin NEPA bill ɗin.
To shikenan, mun gode. Sai ka dawo.
Yaya?
Na'am.
Ya batun registration ɗinmu?
Sauke manhajar BP. Za ki yi registration ɗin duka a ciki.
To ai ni ma app ɗin data na baya.
Ke ma ki sauke manhajar BP. Kina yin downloading ɗin manhajar BP kin ga ƙorafi akan data har abada.
Duk wata buƙata ana biyanta da manhajar BP.
A manhajar BP muna da eSIM na masu fita ƙasashen waje. Kirani, Data Voice.
Nambobi na Smile Recharge card da kuma Alfa.
Akwai gift card ga masu son yin kyauta, biyan kuɗin jarabawa, WAEC, NECO, JAMB da sauransu. Za ku iya mai da katin waya zuwa kuɗi. Za ku iya cire kuɗin ku a koda yaushe kuke buƙata.
Ku shiga Play Store ko kuma App Store ku sauke manhajar BP a wayoyinku.
Manhajar BP domin magance dukkan matsalolin cinikayya.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ƴa mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halakka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ke, ke, Malika! Malika! Malika ke! Malika!
Baba, ka yi haƙuri, ban yi tsammanin zan daɗe haka ba. Nadiya ce aka kwantar asibiti, ba ta da lafiya. Typhoid ce. To, da sauƙi za a ce, amma kuma ba sosai ba. Don likita ya ce za ta ɗan daɗe a asibiti. Amin summa amin.
Da ni fa akwai abin da nake zargi, Daddy.
Me kike zargi?
Ina kyautata zaton ko dai ta shiga ƙungiyar asiri ne.
Ta ya za a yi Malika ta shiga ƙungiyar asiri?
To, Daddy, su ne suke zabgar jini. In ba haka ba ta ya za a ga jini kaca-kaca kuma ba a san ta inda ya fito ba? Mu fa ko tsuntsuwa ba mu yanka a cikin gidan nan ba. Sannan kana gani ta ɗaga waya tana saukewa kawai ta tashi ta ce wai ai ta gano inda matsalar take, ta fice abinta ba ta yi ma bayanin komai ba. Ko ma waye me zai yi tunani in ba cultism ba?
Gaskiya dai biri yayi kama da mutum.
Ke bana son hauka da Allah ne. Eh, ta ya za a yi Malika ta shiga cultism? Ku faɗi alkhairi ko ku shiru don Allah.
Kaga baba, ya fa kamata ka saurari maganar nan. Ka saurari maganar gaskiyan nan da ake faɗa maka. Ina take samu kuɗaɗen nan? Ni fa duk gidan nan kowa ya san inda nake samu kuɗi na. Amma ba a san inda Malika take samu kuɗi ba. Saboda haka sai dai ka yarda da maganar nan saboda kawai baka so ka yarda da maganar. Amma maganar nan haka take. Saboda haka ni kaga tafiyata.
Daddy, wallahi ka duba lamarin nan. Yaya za a yi a ce daga kiranta a waya ta ce ta gane me ke faruwa, kuma ta shige ta tafiyarta, ba ta yi wa kowa bayani ba? Ni wallahi hankali na ma ya ƙara tashi. Momi, a kira baby a ji tana ina.
Me kuma ya haɗa bebi da wannan matsala?
Momi, su fa 'yan shan jinin nan fa dangin mutum suke shanye mishi jini. Kar a je, tunda kin ga mu gaba ɗayan mun nan ga mu a nan. Kar a je an shanye wa baby jini, an ɗibi rabi an sa mata akan gado. Dai hankali na bai kwanta ba gaskiya, sai na kira baby na ji.
Dear customer, the number you have dialed is not reachable at the moment. Please try again later. Thank you.
Momi, wayan baby fa kashe.
To kika sani ko ba ta da caji ne?
Daddy, kafin fa baby ta fita daga gidan nan fa akwai wuta ta kusa awa 2. Ba ta yadda za a yi baby ta ki saka caji a cikin gidan nan fa. Gaskiya a kira Malika ta zo ta mana bayani. Cabdijan.
Ina zan samu wacce ta dace? Ina zan samu wacce za ta taimake ni? Yawwa, Kubra. Kubra zan nemo. Kash, sai dai kuma ban da nambanta. Ah, to na je gidansu kawai mana. Bara na tafi gidansu.
Kin matsa kina so ki gani. Kin shirya biyan kuɗin ne ko yaya?
Ranka ya daɗe, ni ma fa a bani dama, babu abin da ba zan iya yi ba.
Ban fahimce ki ba. Me kike nufi?
Eh, ina nufin irin damar da ake bata. Ni ma a shirye nake, ko me zan iya yin shi wanda ni ma a bani damar da ya fita ta.
Wannan shine dalilin da yasa kike matsa kina so ki ganni kenan? To in dai haka ne, lalle kin yi ma lamarin mummunan fahimta. Kaltuma ce kika yi ma laifi, kuma ita ta kawo ki ƙara. Kuma ki da kanki kin amince kin aikata wannan laifin. Kin ga kuwa dole a ɗauka matakin da ya kamata. Sannan in kina tunanin kina da wani abu da za ki iya bani, to ba ki da abin da za ki iya bani da zai yi tasiri a cikin ofis ɗin nan. Abu ɗayan biyu ne. Tun da kin yadda kin yi laifi, ko ki biya ta, ko kuma ki neme ta ki ba ta haƙuri. Idan ta ga dama ta yafe miki, shikenan sai mu rabu da ki. In ko babu ɗaya daga cikin abu biyun nan, wallahi tallahi sai na kai ki kotu.
To, naji. Wallahi ba ta da wannan girman da mutuncin da ni zan ba Kaltuma haƙuri. Zan biya kuɗin ko nawa ne.
Okay, fine. Ba mu da matsala.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannin ki dai.
Yau san da zuwa.
Dala Kubra fa.
Kubura. Ke kuwa bayar Allah daga ina?
Daga cikin gari.
Yaushe rabanki da Kubura?
Gaskiya dai za a kai shekara ɗaya. Don shi yasa ma na rasa lambanta.
Ayya, ai Allah ya ma Kuburar rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ku yi haƙuri. Wallahi ban san ta rasu ba. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin ya Allah, bari in kira miki mahaifiyarta ko sai ki mata gaisuwa.
A'a, kake damu. Bara zan je gida sai in taho da su maman mu, in yaso sai mu zo mu gaisuwan gaba ɗaya. Na gode. Allah ya ji kanta.
Amin ya Allah.
Tab. Ai ko idan har wannan zargin ya tabbata, to kuma shiga uku, domin muna zaman zaman mu haka kawai za a wai gari gaba ɗaya mu duk an sadaukar da mu.
To in ku haka ne, wallahi gara ta mutu ita kaɗai. Gara mu tare mu shaƙe ta, ta mutu da ita da tsafinta.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Baby, alhamdulillah.
Ke. Wai me ya faru ne? A'a. Kuma kun ji labarin an kama ni ko?
An kama ki kuma?
Ha? O ba ku da labari ashe.
A ina aka kama kin?
So me ya faru yake ta wani rirriƙe ni ke ta wani shashshaƙe ni, to kuna wata murna.
To ai mun yi tunanin kin mutu, baby.
Na mutu.
Kin mutu ƙwarai.
Na mutu kuwa.
Ta me zai kashe ni?
Wannan dogon labari ne, amma yanzu waye ya kama ki?
Eh? 'Yan drugs ne suka kama mu ni da Anas a yaushe to ta biyu da mu.
Ke da kin yi asara wallahi. Duk gidan nan kowace ya a gidan nan tana ƙoƙarin neman na kanta, ke kina can kin balbatar da rayuwarki haka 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 shaye-shaye.
To ni dai ba wannan ba, ni yanzu duk ku zazzauna, ku zazzauna. Na ji wannan tsohon labari ne, shaye-shaye, ina shaye-shaye, ina yawo, ina wannan, ni ba wannan nake son ji ba. Mama, baba, ku zauna ku bani labarin da kuka ce wai tsoho ne.
Ya shaye-shaye kawai. Ke wallahi wata rana baba yarinyar nan sai ta haukace.
Da ka ɗan jinkirta da maganar sai da gidajen nan. Gaskiya ya kamata ka fasa maganar sai da gidajen. Wannan shawara ce wacce ya kamata a ce ka bani kuɗi ma kafin baka ita.
Wato Jalingo, ina buƙatar kuɗi ne saboda ina so in fara ginin estate ɗin nan.
Yau a estate ɗin ma in ka gina sai da za ka yi.
Gaskiya ne.
Kuma riba da kake tsammanin za ka samu, da za ka ɗan jinkirta ka yi haƙuri a kammala wancan asibiti. To riba da kake tsammanin samun ma sai ka sami mafiyinta.
To, amma dai wato, to gaskiya dai shawara ce mai kyau. Amma abin ne sai an sake. Bokanya ta wajena mai gani har hanji. To ya aka yi labari? Minti ɗaya da Allah. Okay, to thank you very much.
To amma matarka ta san abin da ke tsakaninmu ne da kai?
Ai ni ban da mata.
Kana da ita, tunda dai har yanzu baka sake ta ba.
Na sake ta.
Yaushe?
Saboda har gidansu na je na ba da takardar ta bata.
To amma duk da haka ta je gida ta tara min jama'a sannan kuma ta fasa min mota?
What? Ta je har gidanku ta farfasa miki mota?
Na yi ƙararta. Tana wajen 'yan sanda haka.
Good. Ki tabbata sai ta biya ki abin da ta miki asara.
Wannan a zaune take, biya kam sai ta biya ka.
Yawwa. Na ga inda za ta samu kuɗi ta biya ki.
A tana da su ko da kuwa sun fi haka.
Kamar yaya, waye bata, a ina ta samu?
Ba za ka so ka ji ba.
Kamar yaya? Na ce a ina ta samu.
Ta samu kuɗin ne a hanyar bariki.
Bariki? Kina nufin bin maza kenan?
Eh.
To dawa, waye, dawa take barikin?
Ba za ka ji a bakina ba.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Alhamdulillah, na samu kyautar naira 200,000. 200,000? Ta yaya ka samu? Ku dakata, ku dakata. Ta hanyar gayyato mutane da nake manhajar Cash Pay sa kuɗi sai data.
Cash Pay? Kuma ku gayyato mutane da dama domin samun kuɗaɗe masu yawa. Manhajar Cash Pay tana da ƙarfin network da tsare-tsare masu inganci. A manhajar Cash Pay za ka samu data 1 gig akan naira 250, za ka samu 2 gig akan naira 550, haka kuma za ka samu 5 gig akan naira 1,200 kacal.
Data ba za a ji daɗin amfani da ita ba idan gangar jiki babu lafiya. Ƙwararren masanin itatuwa na tsirrai kan magungunan gargajiya wanda ya kafa cibiyar Kashful Alil.
Kuma ambassador na Cash Pay Dr. Abdullahi Yunusa Umar.
Yana samar da ingantattun magungunan habal kan matsaloli daban-daban kamar rashin haihuwa, ciwon ƙoda, ciwon hanta, cututtuka masu karya garkuwar jiki da sauran matsalolin lafiya.
Wani abun burgewa da manhajar Cash Pay suka zo da shi shine USSD code, wanda zai baka dama ka sayi kati ko data ba tare da ka shiga cikin application ɗinsu ba.
*347*122# shine USSD code
Na Cash Pay Shop. Ku garzaya Play Store ko App Store ku sauke manhajar Cash Pay Shop.
A ko'ina kuke a faɗin duniya, magungunan cibiyar Kashful Alil za su riske ku cikin aminci. Ku dai kawai ku tuntuɓe mu a lambobinmu.
Amma fa gaskiya sarkin hanya ba matsala. Tun da zai ke cewa gashi nan zuwa, gashi nan zuwa, amma har yanzu shiru bai tafi.
Kuma kaga bai saba yin haka ba.
Amma Alhaji, me yasa ba za a kira wani direba kada kai amaryar nan bai
Alhaji Abbo, daga Lagos na tafi Kwanni, kwana na 2 ina gurza inji a kan.
Ji da kayi juyen bakin mai don kar samu matsala a hanya.
Ina Alhaji, ai irin wannan tafiyan zan iya maimaita ta guda biyu ko uku. Saboda kafin na tafi sai da na yi amfani da Dokana SE40 lubricant na AA.
A lalle fa ai kai ka kure a daka kawai a fito a tsaye.
Yanzu kai har ka gamsu da jin sunan man da ya faɗa ne?
To ai ni da Tukana Premium na AA da shi nake juye, Alhaji.
Ina 'yan matan amaryar, ku zo mu je.
Natsuwar dai in ji kai ma ka samu natsuwa ta hanyar amfani da Tukana SE40 da kuma Tukana Premium na AA Rano Lubricant. Masu manyan motoci kuma da tractors an samo musu da Subra Super man inji kenan da ke kwantar da hankalinku da na motocin.
Ana samun sa a gidan man AA Rano da ke City Gate Abuja, ko kuma gidan man AA Rano Depot da ke Jabi opposite Jabi Garage Abuja, ko kuma tuntuɓi mu akan lamba 14 Western Bypass opposite Shehu Kangiwa Secretariat Sokoto, ko kuma AA Rano Birnin Kebbi Service Station
kusa da gidan Sarkin Zabarmawa,
ko kuma a lamba 23 da 24 Emir Halil Road, gidan man AA Rano Filling Station da ke Birnin Kebbi opposite Mechanic Village, Birnin Kebbi.
AA Rano Lubricant daga kamfanin da ya damu da lafiyar injinan.
Ga wata sanarwa ta musamman ga duk masu kallon tashar Algaita TV, musamman ma masoya kallon fina-finanmu. Muna farin cikin sanar da ku cewa Algaita TV ta koma sabuwar mita. Domin ci gaba da kallon tashar mu ba tare da wata matsala ba, ku sabanta saitin mitar ku kamar haka: 11918 symbol rate 3000. Da zarar kun canza mitar ku, za ku ci gaba da kallon shirye-shiryenku da fina-finanku kamar yadda kuka saba. Ga lokutan fina-finan kamar haka: Matan Gida a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sahiba duk ranar Talata da misalin ƙarfe 9:30 na dare. Wani Dare a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 na dare. Ku yi maza, ku yi sabon satin domin ku ci gaba da kallon shirye-shiryen Algaita TV. Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ka dai ga yadda Allah ya canja al'amarinsa. To babu abin da za mu ce wa Allah sai dai mu gode masa. Gaskiya ne wannan. To shikenan, sai ka zo ɗin. Yawa, thank you.
Kaga tasirin aikin malam ko? Ai na faɗa maka, wannan mutumin shortcut yake sama ma mutane dukkan waɗanda suka zo da buƙata zuwa wurin shi. Ka duba yadda nasara ta zo maka, Alhaji. Babu wanda ya taɓa tsammanin za ka samu nasara akan Alhaji Wali. Yanzu fa shi kenan, kai ne ɗan takara, ka gama da wannan ɓangaren. Saura ɗan takarar jam'iyyar adawa. Shi ma malam zai iya da wannan.
Allah Sa'adu, yanzu wannan ma malam zai iya?
To waye bashi? Allah ne ya bashi wannan baiwa. Ya kamata ma mu sake komawa mu yi godiya domin malam ya sake saita mana wani hanyar da za a samu nasara.
Haka ya kamata.
Kaga inda ya zo ya kira wannan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka da zuwa.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Da Allah ina ta kiran wayan Fatima ne? Ba ta ɗauka ko ba ta kusa da wayan ne? Da Allah ko ka ɗan taimake ni ka ɗan mata magana ka ce mata Umar Bawa ne?
Umar Bawa. Yanzu ko insha Allah ina zuwa.
Gaskiya Malika ba ta calls wallahi. Ni na tabbatar da wannan.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Fatima.
Na'am.
Umar Bawa ne wai yake son ganin ki.
Waye kuma Umar?
Wani ɗan raina hankali ne. Da Allah ka je ka ce masa na tafi siyo waken suya.
Ha?
Wai irin saƙo ne wannan? Me yasa waken suya ya zo tunaninki?
Ita ta fi ki sanin me yasa waken suya ya zo tunaninta ko? Wai tunani wani yarinya ne take cewa wani tunani.
Waken suya kuma?
Inda dai ka ji haka haka aka ce.
To, wa ya gaya maka hakan?
Eh wallahi kanwata ce ta faɗa.
Na gane, na gane. Ba damuwa, na gane.
To masha Allah. Za ka wuce kenan?
Eh, zan tafi, ba komai.
Okay, to.
Na gane.
To.
Na gode.
To shikenan. To ba damuwa. Ana haka.
To ai yanzu wannan kasassaɓar da kike so a gudanar, ni fa is entirely sabon abu fa al'amari a guri na fa. Ban taɓa gwada shi ba fa.
Yau za ka ji daɗinsa kuma.
A tunaninki kenan, ina laifin a tafi otal yadda aka saba ko mu nemi apartment. Amma yanzu kin ɗauko ni kin kana gidan mutane. Anya kuwa wannan ba wani taro-taro kika yi min ba na cewa a yi min ihun kwarto?
Ko dai a mana ihun kwarata ba?
Ni dai ban gane ba. Kuma abin da kin ga ban taɓa yin sa haka ba.
Amma in zaka min adalci, kaga ai bai kamata na je hotel ba bayan irin rikicewar da na yi last time zan ɗauka na ga mijina.
To ai kuma ba mijin naki ba ne. Turn out to be ba shi ba ne.
To idan kuma wata ran ya kasance shi ɗin ne fa?
Ni dai
Kaga, za ka ji daɗin harkar nan, bari in gaya mai gidan mun zo.
Sanda ƙoƙari baya.
Shigo. Wani ƙoƙari ne, Nadiya ce fa.
Duk da ka yi. Tun fa lokacin da Nadiya ta faɗi. Tun da muka zo nan kowa ya koma gida. Amma ki har yanzu baki koma ba.
King, na tabbata idan ni ce a wannan situation ɗin, ita ma Nadiya za ta yi abin da ya fi haka.
Wannan gaskiya ne. Allah ya bar mana zumuncin mu.
Amin.
Kawata kenan. Wato kin ɓoye ɓat ba a jin ɗuri yake yanzu. Wato da yake kin rasa wurin zuwa shine kika zo nan ko?
Amma dai kin san dai ni ba yan tsakuwa bace samu ka gidan ko? Yanzu ma wani babban kamu na yi, shi yasa na zo ki dan lasa.
Zauna, zauna, zauna. Ai da ma na sake baki a ƙaramin kamu sai dai babban kamu.
Kin ga kafa mu ɓata lokaci. Na san anytime mijinki zai iya dawowa.
Kwantar da hankalinki. In dai mijina ne ba yanzu zai dawo ba sai dare. Daren ma ba saurayi ba. Yanzu dai faɗa min. Ina fatan dai babban giwa kika kawo.
Kin taɓa ganin kura ta tafi farauta ta kama ɓera? Kin ga ina zuwa, bari in shigo da shi.
Kai, wannan mata.
Hello? No, ba wani abu ba ne ba fa, wata ce ta shigo gona ta. Na ci ubanta, kuma idan ta ƙara shigowa gona ta, billahi lazi sai na mata wulaƙancin da na ga dama wallahi. To shikenan.
To. Barka da zuwa Yallaɓai.
Yawwa, barkanmu.
Bismillah.
Shigo ka zauna mana.
Zauna.
Oh, to.
Kawata dai sai faɗa min halayenka take yi, sai ba ka take yi, na ce daga ji dai kai mutumin kirki ne.
Ai ita ma ɗin ta daban ce a gurina. Shi yasa tamu ta zo ɗaya ai.
Dama an ce sai hali ya zo ɗaya ake Abuja.
Gaskiya ne.
Bar dai na kawo muku ruwan sha yanzu.
To.
Doya, wurin nan ya maka?
A'a, ke dai ki bari tukunna idan mun fita salon alin sai ki tambaye ni duk tambayar da zaki yi.
Kana da matsala.
A'a, muna dai da matsala ga baki ɗaya mana. Wannan abu haka faka-faka ba haƙuri.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Sana'ar
Maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na a nan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Dan Allah ki yi ki gama mun, tun ɗazu ake abu ɗaya, ba ki da sauri wallahi. Ba ma gama kunshin ba ni bushewar sama.
Ai ni duk jimawar da zai yi zan jira. Dan ba zan sake yin asarar kuɗi na ba.
Ai ko zaki makara, dan ana gama tafiyan mu zami ba wanda zai jira ki. Wani wannan wani irin fetur ne a cikin wannan kunshin naki ba daɗi.
Taɓija. Ani ba ni ƙunshi da zan yi. Saboda wancan karin kaushi ya sa min har zanin gadona sai da na yaga.
Ga kyau, ga saurin bushewa.
Yaya sunansa?
Ga jimawa, sannan kuma ga kwarjini.
Yaya sunansa?
Yanzu ya mai da ke tamkar sarauniya. Sauran mata kuma duk ya mai da su bayanki.
Baiwar Allah, yaya sunan shi?
Ayush Henna Fest shine jagaba a ɓangaren lalle. Sauran kuma duk sai sun jira. Daga gawataccen kamfanin RJA Hufi Nigeria Limited. Baya fitar da kuraje a hannu, baya saka saba, baya fitar da kaushin kafa. Gashi da sauƙin kuɗi da sauƙin sarrafawa. Yana da shaidar amincewa ta NAFDAC. Za ku iya samun sa a kowane gurin diloli da ke faɗin Najeriya.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Kamar yadda aka sani, ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, na shahara akan fitar da aljani kowane iri ne. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na gado, sannan akwai wanda ake tura mutum shi.
Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗiya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma ko da ya bata ta arman zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata-kwata, zai riƙe mata ma'aifa ne. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuran shi. Wani ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba sai ga kasuwanci ya baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani mai zuba mutum cuta a jiki. To yanda al'amura na yake, ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake yin ciwo. Matuƙar ka riƙe za ka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne lamarin yake. Albishirinku mutanen Makka da Madina, nesa ta zo kusa. Kamar yadda mutane suka sani, yawanci ta waya na yi ma mutane da yawa aiki a garin Makka da Madina. To yau nesa ta zo kusa. A cikin watan Rabi'ul Awwal 10 gare shi zan shigo in gudanar da aiki na kamar yadda muka saba insha Allah. Waɗanda suke a garin Makka da Madina za su iya mun WhatsApp kamar haka saman lamba ta mai 89 79 68 17, ma'ana 89 79 68 sai 17. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya kiran lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke kuma cikin garin Maraɗi za su iya zuwa karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne, ka je tudurwa sai ka ji inda hanya ta rabu huɗu, akwai shaguna. Da ka tambaya da Malam Tasu Dangado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai ɗorowa layin leda, ko ku kira lambar mu kamar haka. Duk inda kake a faɗin duniya, inda ka samu lamba ta, zan gudanar ma da aiki da izinin Allah in raba ka da shi kai tsaye. Kamar yadda mutane suka sani, ina aika da dama kala-kala insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba wani ɗan gado.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi ko maganar da yake yi ko sai da na ji kamar in kifa masa mari. Ya za a yarinya tana wannan situation din, amma shi kawai maganarsa shine ya za a yi harka.
Maya, business fa haka yake. Ni kaina ni da Dina akwai wani aiki da muka tsara zami kafin faruwar wannan al'amarin. To akasi aka samu da ke da Nadiya kuna cikin plan ɗin aikin. Hakan ya sa dole plan ɗin ya jira. Da ba don haka ba yin aikin shine daidai. Kin ga sai a samu kuɗin da za a ci gaba da ɗawainiya asibiti.
Kenan in na fahimce ka, kai a mahangarka Akrama kalla bai yi laifi ba kenan?
Kwata-kwata bai laifi ba. Domin fa business dole a yi shi, Maya.
Yarinyar nan fa da muke ganin kamar ta jefa mu cikin haɗari. Ni fa tsoro na kadda fa a ce ita ce cikin haɗari.
To me yasa ka ce haka, Daddy?
To na ga bata kwana a gida ba kuma har yanzu nan bata dawo ba.
Na da kenan. Malika ce fa. Kai kana yi kaman baka san Malika ba. Ita inda in ta bar gidan nan sai ta yi kwana da kwanaki bata dawo ba. Me abin mamaki a wannan?
Ha to amma ai ba irin haka irin wannan yanayin irin wannan sigar ba.
Na rantse da girman Allah babu abin da zai samu Malika. Ni na tabbatar da haka wallahi. Kodar ban ji a jikina. Tana can tana kwance hankalinta a kwance wallahi. Kawai na san maybe ba ta son ta dawo gidan nan ne. Ba sa san halinku. Yanzu sai ku titsiye ta a gaba, wannan ya ce wannan ya ce. Kila shi sa kawai ba ta son ta dawo wallahi. Kuma wallahi lafiyan ta kalau.
To ai ko sai ta amsa wannan tambayoyi dole duk lokacin da ta dawo gidan nan.
Kun ji ko?
Zan kira ki, muna meeting ne. Amma abin da za a yi, ki turo min da account number ɗinki. Zan sa miki kuɗin sai ki zo ki same ni. Yawa.
Yalla bai, da fatan dai komai daidai.
A'a, ai ba abin da za mu ce sai dai godiya. Gaskiya saboda ke ƙawa ce ta amana. Ta amana wacce za a yi, a to ƙawar da ba ta kwarewa ƙawarta baya ai ta ce ƙawar amana mana.
To in dai haka ne gaskiya ba a kira ni haka ba, don ita ma din yau sa'a ta ci. Aljanuna ne suke kan Masu suka amince.
Waɗannan aljanu na kuke ko 'yan albarka ne.
Allah.
Allah wallahi. Ah to, irin wannan karamci haka? Kai tsaye ba tuntuɓa.
Bari in zo mu wuce. Kin san mai gida na kusa dawowa ko?
Amma na ce ba, a yi haka, a yi mana irin wannan karamci da kyautatawa, mu tafi ba ko ɗan tukwici. Ai a miƙa mata ɗan wani abu ko?
Haka ne kuma.
Ai haka?
To ƙawata, ai yaba kyauta tukwici ko? Gaskiya ki karɓa.
Okay.
Samun account ɗinki.
Okay. Ope ne.
Daɗin daɗawa kenan. To ai yayi. Tana da kirki fa.
Sosai fa.
A mutum ne arziki ce.
To da na ji an ce ka zo, gabana yana ta faɗi.
Me yasa?
To, saboda kai ne last mu. Ban san me zai fito daga bakinka ba.
To ai wannan za ki ji tsoro ba ni ba.
To ai da baka zo ba doctor, da hakan bai faru ba.
To addu'a da ita ce mafita. Mu aikin mu kawai dubawa da lalubawa ne.
Ubangiji Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin. To bari mu je mu gani.
Haske, haske, sai duhu ɗaya ne kacal a cikin tafiyar taka. Ai tafiyar taka akwai nasara ciki, akwai sauƙi.
Duhu algafata malam. Wannan wani irin duhu ne shi kuwa?
Haka ne, bari mu gani. Tsuntsaye biyu a yanka ɗaya. Gashin fuka-fukai 10. Ai, Alhaji Aliyu, tafiyar taka na gaya maka akwai sauƙi cikinta.
Alhamdulillah.
Sai dai kuma.
Na'am.
Wato kana da buƙatar za ka nemi 'yan mata cikakku isassu masu tashi cikin yanayinsu. Amma wanda su taɓa aure ba. Dan da duk ka sallami ta gomar, to ka zo nan kai tsaye.
Algafata malam, a kwana nawan za a yi haka?
Ran da duk ka sallami ta gomar, to ka taho nan kai tsaye. Abin da ake buƙata kafin ranar zaɓe.
Shikenan malam, za a yi kamar yadda ka ce.
Madalla, a je a ba da himma, kar a yi wasa.
Mun gama binciken 'yar uwarku gaba ɗaya. Na gano ba wani abu da asibiti za su iya mata. Bincike ya nuna lafiyayya ce. Don haka ku ɗauke ta kawai ku mai da ita gida. Don za ku ci gaba da kashe kuɗin gado ne kawai a nan wuri. Mu a nan ba abin da za mu iya mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai lokutan farin ciki da kowa ke jira.
Amarya ta iso.
Lokutan da murmushi da annashawa ke cika fuska.
Wow.
Lokutan da komai ke zama cikakke.
Kin ga wani zanen lalle kamar zanen zinare?
Gaskiya ni wallahi sai na nemo inda aka yi wannan lallen.
Ai wannan lallen ba daga ƙasan nan ba sai dai Dubai. Wannan ai sai dai India, ya fi ƙarfin Dubai.
Kyau da inganci a lalle guda ɗaya.
Lafiya, me yake faruwa na ga ana taya ni a wajen nan?
Wallahi muna nan muna ƙoƙarin gano sirrin lallen amarya ne.
Gaskiya ni ma abin ya bani mamaki. Lallen nan yayi kyau.
Abin da ke ƙara wannan farin ciki armashi da cikar kamala kuma shine RJA Hubbi Henna.
Ƙawata, me yasa ke koya hannunki?
Na Allah ƙyale ni.
Menene yake faruwa? Haba ƙawata, gaya mun mana.
Kalli lallen amaryar nan, gaskiya duk inda yake sai na nemi shi. Kala nuna kamar bayan tukunya.
Lallen da ke saka kowace amarya ta zamo sarauniya a filin taro.
Da ba sai kun je Dubai ba, sannan kuma ba sai kun je India ba.
Wannan lalle da kuke gani, lalle ne namu na gida wanda za ku iya samun shi a ko'ina a faɗin Najeriya. Sunansa RJA Hubbi.
Launin da ke ɗaukar ido.
Muna da henna cone.
Zanen da ke ɗaukaka kwalliya.
Sannan kuma muna da henna top.
Yana da rajistar NAFDAC.
Sannan kuma baya saka saɓa.
RJA Hubbi, lallen da yake haskaka taro.
RJA Hubbi Henna. Lalle da ke haskaka taro.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Man shafawa, man shafawa shine man nunawa, mai sanya jiki ya yi luwai-luwai ga kamshi.
Kake kallo?
Kaga fata na sheke, kaga mata na baza capacity.
Irin wannan kyau haka? Gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirrinki.
Man shafawan Hayal Pomade shine sirrin fatana.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro Gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri, Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli.
Hayal shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
Allah bani bani zan ba wa iyaye, na san martabar abokai da ƙawaye. Allah kar ka bar idona da hawaye, kar in sha ruwan jini kar na yi maye. In na ga ɗan duma ba zan mance guna batun da burinsu na ɗaura bai wuce mai ya sake